Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyan mu na faɗin duniya baki ɗaya, ina yi ma kowa da kowa barka da juma'a, da fatan an yi sallar juma'a lafiya. To Allah Ubangiji ya karɓa ibadan mu, kuma Allah Ubangiji ya maimaita mana. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi. Da ban yi niyyar ƙara fitowa in yi magana ba, sai na ga ya dace in ƙara fitowa in yi magana sakamakon wasu abubuwa da suna ta faruwa. Gara in fito in yi magana, kuma na fito ne in yi magana ba tare da in ci ma wani mutunci ba ko in ci zarafin wani. Dama can duk maganar da nake ban taɓa fitowa don in ci ma wani zarafi ba ko in faɗi wani abu da zan ɓata wani, ba na fatan haka. Da abin da zan faɗa ina da tabbaci akan shi ne yasa nake faɗin shi. Ba na faɗa abin da na san ban da tabbaci akan shi. Duk abin da na faɗa ina da tabbaci akan shi ne shi yasa na faɗa. Na ji wasu maganganu da suke ta faruwa, kuma haka zalika akwai wanda suka kira ni da yawa suka yi min magana. Akwai wanda suke ganin mutunci na har gobe, suke ganin girma na, nake ganin nasu. Sun kira ni sun min magana, na ga ya dace mu duk da haka in fito in yi magana ko don da dalilin su. Ina da masoya a Guramaɗa, ina da shi a Jamus, ina da shi a kudu, ni kowa da kowa nawa ne, saboda kowa na ɗauke shi babba ne, saboda na san in baka son ba za ka taɓa tsayawa ka kalle mu ba. Abin da nake so mutane su fahimta su gane shine, wallahi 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 icen kabari kenan, kuma za mu mutu za mu koma ga Allah. Ni dai ban ce wani ba, kuma ba ma ni kaɗai ba, ina da tabbaci, ina da yaƙini. Sarki Dan Isa bai taɓa kiran wani ɗan dambe ya ce mai a'a gashi wai kar ka je gari kaza, ko a'a wane tashi ka bar gari kaza, ko a'a wane hau kai ma wane magana, ko ka ce ma wani wane mutunci, ko ka ce ta ya za a yi haka? Ina yake da wannan lokacin ba? Na ji wasu suna ta faɗa a comment, wasu suna ta zagi, duk da dai ba tsara zan yi ba ni dan ka shekara min magana a comment, in dai ba addu'a ka min ba, ba lalle ba ne in tsaya in saurare ka, saboda in ka biye ta maganan comment wani abun ma ba za ka yi ba. To na ji wasu suna ta fitowa suna cewa Sarki Dan Isa ne ya sa mu, shi ne ya sa mu, shi yake amfani da mu mu cimma wani wa na cimma mutunci, wa na kira sunan shi na zaga ko na cimma mutunci ko na cimma zarafi. Abu ne ya faru da ɗan uwanmu muka fito muka yi magana. Abu ne ya faru da ɗan uwanmu muka fito muka yi magana, muka haɗa kanmu muka fito muka yi magana. Kuma ni a nawa maganar da ne, ni dai ban ga abincin mutunci ba ko zagi, tunda ban kama sunan kowa ba, ban cimma kowa zarafi ba, ban zage kowa ba. Saboda duk wanda ya raina uban wani faci ma za a raina shi, duk wanda yake gaba da kai kasa yana gaba da kai. Wasu suna ta fitowa suna cewa Sarki Dan Isa ne ya sa muka fito muka yi magana. Na rantsi da wanda ya halicce ni, na rantsi da wanda raina ke hannun shi, wallahi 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 rabon da in yi waya da Sarki Dan Isa ko in yi magana da shi an kwana biyu. Ina ga tun da muka dawo taro biyu wuce sau biyu ko sau uku muka gaisa da shi, shi ma ta WhatsApp, ba wai muka yi waya da shi ba, sai dai mu dan gaisa da shi. Wannan ma ba ko da yaushe yake hawa WhatsApp ba, sai dai in mun hau mun gaisa, na mai fatan alkhairin ya duba ya gaishe da ni, wane ya kake, mu gaisa, fatan alkhairi. Amma na ji wasu suna da cewa shi ya sa mu mu fito mu cin mu, ya sa mu ta ina, ya sa mu ta ina. Maganan gaskiya ne muka fito muna yi. Amma wasu suna cewa sarki ne ya sa mu, sarki ne ya sa mu. Waye na cimma mutunci? Ba na gurin cimma kowa mutunci. Sannan idan har ba butulu ba ne ni, akwai mutane da dama da suka taimake mu a rayuwa wanda ba za mu manta, wanda ba sa cikin group group ma da ake magana na dambe, wanda ba sa ƙasashen suke taimakon mu har gobe har jibi har gata. Sun taimake mu a rayuwa, taimako sosai wanda ba a tunani. Sai mu ce ba wanda ya taɓa taimako mu, sai ni in fito in ce ba wanda ya taɓa taimako na, in ce kaf kudu ba wanda ya taɓa taimako na. Ai na ma kaina, na yi son zuciya kuma na ma kaina. Ta za in ce kaf kudu in ce ba wanda ya taɓa taimako na? Misali, akwai su bila adadin wanda suke son, wanda ko rayuwarsu za su iya badawa a kanmu. Akwai su da dama wanda ba ma sa ƙasashen, wanda ba su taɓa ganin mu ba, ba su taɓa ganin mu ba da ido da ido, ba su taɓa ganin mu ba, sai dai su ga wasan mu a media. Kuma suna son mu, suna ƙaunar mu, shikenan sai mu ce ba su son mu. Sannan akwai wanda muke tare da su wanda suke ɗaukan mu lungu lungu, saƙo saƙo, za su je su nemo wani abu don mu yi amfani da shi. Shikenan sai mu ce babu wanda ya taɓa taimakon mu. To yanzu mutane na ta fitowa suna ta magana wai sarki dan sarki ne ya sa mu, sarki ne ya sa mu, sarki ne ya sa mu. To ba kuma yi adalci ba. Asali ni da na san sarki ma ban taɓa zuwa gari ba ya ce a kai wani me kake a gari kaza, ka bar gari kaza. Asali in ka zo ka same shi kana gari, a mai gida ƙungiya kaza ba ta kyautata min, ba ta min kaza, ba ta min kaza. To shi da kanshi zai ɗauka kuɗin mota ya baka, ya ce to gashi nan ka tafi inda ya ma. Sannan ina da tabbaci, wallahi wallahi Allah ya tsayar da ni ranar shaida, ina da tabbaci akwai wanda suka kira mu da dama suka ce ko da wasa kada mu kuskura mu je taron da za a mar Sarki Dan Isa.
Akwai su, kuma na san za su ji ni. Wallahi, wallahi, wallahi akwai su manya bila adadin wanda su suka kira da kansu suka ce kada wani ɗan duk ɗan damben da ya kuskure ya je taron Sarki Ɗan Isa, to shi baya tare da shi. Idan kuma na musu ƙarya, Allah Ubangiji ya tsaye da mu ranar shaida. Akwai su bila adadin, bila adadin akwai su sosai wanda su suka kira 'yan damben da dama suka ce duk wanda ya kuskure ya je taron Sarki Ɗan Isa ba sa tafiyan shi. Ni kuma a gaya min ɗan damben da Sarki Ɗan Isa ya ɗaga waya da kanshi ya kira shi ya ce mashi wai ya zo gurin taro. In ka zo taron shi zaka san ka zo taron shi. Babu wanda ya kira wayan shi wai ɗaga waya ya ce mai wai gashi a'a ga zan yi taro kaza ka zo. In kuma akwai ɗan damben ya fito ya faɗa ya ce gashi yau taron da za a yi wa ɗan Sarki Ɗan Isa, Sarki Ɗan Isa ya kira shi a waya ya ce mishi ya zo gurin taro. Duk wanda ya je gurin taron ra'ayin kanshi ya je, babu wanda aka tura mu ₦5 kuɗin mota aka ce mishi wai yau gashi ya je gurin Sarki Ɗan Isa, Sarki Ɗan Isa. Mutum shi ya ra'ayi da kanshi ya ɗauka ya je. Amma su kuma ina tabbacin akwai wanda aka kira, na rantse da Allah, Allah ya tsaye da ni ranar shaida, akwai ƴan damben da aka kira da dama aka hana su zuwa tafiyan taron Sarki Ɗan Isa, aka ce musu kada su kuskura su je, idan suka je ba sa tafiyan Sarki Ɗan Isa. Kuma ina da tabbacin cewa su da kansu akwai wanda suka faɗa suka ce za su ma ƴan damben su ID card, duk wanda ya je taron Sarki Ɗan Isa ba sa tare da shi, amma ƴan damben su da suke tare da su za su musu ID card. To me hakan yake nufi? Bari ga yin ma junan mu adalci. Duk abin da ka ji na faɗa ina tabbacin shi. Sannan ko da ka ji na fito magana ina magana ina cewa wani ya ce, ina da tabbaci voice aka kunna mun na saurara da kunne na na ji, wanda yake cewa shi bai taɓa ɗaukan Zazu a matsayin ɗan dambe, bai taɓa ɗaukan Autan Kudawa a matsayin ɗan dambe, bai taɓa ɗaukan Rabe Bahagon Ebola a matsayin ɗan dambe. Kuma kuɗi ne babba, kunnawa ne na ji da kunne na, kuma na tabbatar da yana ji na. To wa na cimma mutunci? Duk wanda zai fito fili ya ce baya ƙaunan ka, bai san ka, bai ki abije kama ka mutu ba har lahira. Idan ka fito kai wani magana akan shi, cin mutunci ne? Ba cin mutunci ba ne, tunda mutum ya fito ya nuna wa duniya, ya faɗa, ya furta da bakinsa cewar baya ƙaunar ka, baya son ka, shikenan sai kai tarayya da wanda baya son ka, baya ƙaunar ka. Mu ba mu ce kowa mutunci ba, kuma muna ganin kowa da mutunci. Sannan mu sarki bai taɓa sa mu ci mutuncin kowa ba. Sannan kafin sarki, misali kafin sarki, muna da masu gida da dama waɗanda suke taimake mu, kuma har gobe, har jibi, har gata muna da wanda suke taimakon mu da dama bila adadin. Shikenan sai mu ce babu wanda ya taɓa taimakon mu? Abin da ya faru ne muke magana akan gaskiya. Shikenan sai mu ce babu wani taɓa taimakon mu a rayuwa? Ai ba a haka. Wasu na ta shiga kamar suna ta zagin mu, suna ta cin mana mutunci. In ka zage wani, duk wanda ka zaga fa in bai rama ka zage iyayenka. Sannan duk wanda ya raina tsohon wani, shi ma za a raina nashi. Ni ban taɓa raina kowa ba, ban taɓa cima kowa mutunci ba. Duka manyan nan daga gani, kowa ina ganin girman shi, kowa ina ganin girman shi. Sannan duk wanda akwai wani fira da muka yi da muka je adan, in babu da haɗin kai Sha'aban, mun je ajan shi da ni da Autan Kudawa da Bahagon Garkuwa Shagon Alabo. Sai ranar Alhamis daga Katsina ɗaukar mota na muka tafi har Jigawa, har Babura muka je ajin Sha'aban. Mu sai sarki ya kira mu ya ce a tunda shi Sha'aban bai zo gurin taron shi ba, kan mu je ajin shi. Muka je ajin shi ta ranar Alhamis, kuma alhamdulillah gida ya gyaru. Kuma muka yi fira, na ce musu mu kanmu wannan abin da ke faruwa ba ma jin daɗi, muna so, muna roƙon Allah kullum Allah Ubangiji ya daidaita su. Za mu so a ce ba za mu so a ce cikin gidanmu ba ne Kudawa ne kullum ake samun wannan matsalan, ba za mu so haka ba. Za mu so Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen wannan abin, Allah ya kawo maslaha cikin wannan abin. Tunda abin da ke faruwa a cikin Kudawa ne, kuma in dai kai ba kuɗi ne ba za ka taɓa cewa kana jin daɗin wannan abin da ke faruwa ba. A ce can ba abu, can babu, can babu, ba za mu taɓa jin daɗi ba. Kullum muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya shirya muna kan waɗannan shugabannin namu, tunda shugabanninmu ne, da dukiyarsu suke yi ba da dukiyarmu ba. Ba biyar muke ba su ba mun samu, sai dai su su ɗauka su kashe dukiyarsu. To kullum muna roƙon Allah Ubangiji ya haɗa musu, ya haɗa kansu. Tunda misali yanzu yau ka shiga cikin gida, Sarki Dan Isa yana cikin gida misali. Da Sarki Dan Isa dai, akan Sarki Dan Isa dai, ba wai ina yaban shi ba dan yana mai gida na wani ya ce na cika yaban shi ko kuma dan yana mai gida. A maganan gaskiya ne, na tabbatar da in ya shigo cikin gida, kowa da kudu da arewa da gurma da kowa sai ya san ya shigo, kuma kowa sai ya farin ciki. In dai kai dan wasa ne, kai wasa, sai ya kyautata ma. To yanzu misali a ce ya shigo ya kyautata ma kowa, shi kuma misali babban jagoran ciyaman Alhaji Tanko ya shigo ran shi a bace saboda kana tafiyan sarki, misali ka yi wasa bai taso ya maka alheri ba komai, ai ba za ka ji daɗi ba. To za mu so mu kansu ya haɗu. Dan Allah dan Annabi, duk wanda na bata mu rai ina ba shi haƙuri. Ni ban yi wannan abin dan in ce ma mutum mutuncin wani ba ko in ci zarafin wani. Ina yi ma kowa da kowa fatan alheri. Sannan Allah Ubangiji ya haɗa mana kan shugabanninmu baki ɗaya. Bisalam ina.